Manzo Allah ya ce la sayfa illa zulqifari wala fatan illa Ali. Sai kun maimaita mun wannan.
La sayfa illa zulqifari wala fatan illa
La sayfa illa zulqifari wala fatan illa Ali.
La sayfa illa zulqifari wala fatan illa Ali.
La sayfa illa zulqifari wala fatan illa Ali.
La sayfa illa zulqifari wala fatan illa.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam sane da ƙoƙari, duk da akwai kurakurai masu tarin yawa a cikin wannan karatu. Da na so na kau da kai, ba zan ce komai a kai ba, sai dai ganin maimaituwar kurakuran da kuma yadda ta kai ana sa ɗalibai a ce su maimaita, suna ta maimaita karatu amma ba san cewa kuskure suke maimaitawa ba. Wannan ya sa muka ga wajibin sauke wannan nauyi da kuma amana da kuma iyar da nasiha zuwa gare ka kai malam yin karatu. Abu na farko shine wannan baituka da malam ya karanta na la saifa illa dhul faqari wa la fatan illa Ali. Babu shakka sunan takobin da malam yake faɗa kuskure ne. Ya ce zulqifar, zulqifar aka yake ta maimaitawa.
Daga ranar duk wani yaƙi da annabi zai fita da zulqifari yake fita.
Wanda daga bisani ma har ya umarci almajiran ya ce su ma su maimaita baitin la saifa illa zulqifari wala fatan illa Ali.
Sai kun maimaita mun wannan.
La saifa illa zulqifari wala fatan illa
La saifa illa zulqifari wala fatan illa Ali.
La saifa illa zulqifari wala fatan illa Ali.
La saifa illa zulqifari wala fatan illa Ali.
La saifa illa zulqifari wala fatan illa
Zulqifar. Wannan kuskure ne. Babu zulqifar a duk littafi. Zulfaqar ne ko zulfiqar, zulfaqar ko zulfiqar. Duk littafi wanda ya hakaito wannan baiti ko ya hakaito sunan ita wannan takobi, zulfaqar ne ko zulfiqar. Za ka iya ganin wannan idan ka koma cikin littafin al-Mustadrak ala Sahihain na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, ƙarƙashin asar na 4208. Haka Imam al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra shi ma ya fitar da shi daga Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da taguwa sunanta Al-Qaswa, haka yana da alfadari wanda yake da suna Daldalun, sannan yana da jaki mai suna Ufairun, sannan yana da silke mai suna Alfasul, sannan kuma yana da takobi wa saifuhu Zulfaqar, sannan kuma yana da takobi mai suna Zulfaqar. Amma Zulkifar da malam ya faɗa, wannan babu shakka kuskure ne da ya wajaba sai an gyara shi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, malamin ya ce ɗangon farko na wannan baiti la saifa illa zulfaqari, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya rera shi ga Sayyidina Ali.
Manzo Allah dai kalle shi yace la saifa illa zulqifari wala fatan illa Ali. Haka manzo Allah ya kaya masa.
Wannan shi ma kuskure ne idan baka ce yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya ba ne. Duk da malamai suna cewa ilimi kogi ne, wanda za mu nemi daga gurin shi malam ko almajiransa su kawo mana inda aka taɓa rawaitowa cewa ga manzon Allah sallama yana rera wannan baiti. Abinda wasu daga cikin riwayoyi suke bayyanawa shine hatifi ne aka ji sautinsa daga sama, sauti ne kawai a filin yaƙin Badar, wasu kuma suka ce a filin yaƙin Uhud ne ma kawai aka ji baiti yana tashi yana cewa la saifa illa dhul faqari wala fatan illa Ali. Wasu sun ce mala'ika ne, kamar yadda daga cikin riwayoyi akwai riwayar da ta zo a cikin littafin Juz'ul Hasan ibn Arafa ƙarƙashin athar na 38 yake cewa nada malakun minas sama'i yawma badrin, mala'ika yayi kira daga sama ranar da ake buga yaƙin Badar, yuqalu lahu Ridwan, wanda ake cewa da wannan mala'ika Ridwan, yana cewa la saifa illa dhul faqari wala fatan illa Ali. So kaji mala'ika ne aka ji shi yana rera wannan baituka, ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya rera ba kamar yadda malam ya riya. Sai dai wannan na cikin Juz'ul Hasan ibn Arafa athar ne da yake bai inganta ba, kamar yadda As-Sakhawi ya bayyana a cikin littafinsa Al-Maqasidul Hasana ƙarƙashin athar na 1307.
Yake cewa wannan hadisi da a cikin sa aka samu la saifa illa dhul faqari, yace huwa fi atharin wahid, yace wannan baiti ne da yazo a cikin wani athar da ike mai rauni inda al-Hasan ibn Arafa, a gurin Malam Hassan ibn Arafa, fi juz'ihi shahir, a cikin juz'insa da yake mashahuri, shine wancan da muka ishara da shi a kansa. So kaga hatta juz'ul Hasan ibn Arafa din da ya kawo labarin, mun samu ga Imam Sakhawi yayi ishara da shi akan cewa bai inganta ba. Haka Ibn Abi Dunya a cikin Hawatiful Jinnan littafinsa, wanda ya kawo wannan baiti na la saifa illa dhul faqar, nuni ga cewa yana shiga ƙarƙashin athar da aka rawaito su daga labari na hatifi, sawa'un hatif na aljani ko na mala'ika. Ibn Abi Dunya ya fitar da wannan athar a cikinsa. Saboda haka magana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, a wannan kuskure ne da shi ma ya wajaba sai an gyara shi. Abu na uku, yana da kyau malam ya sani cewa athar ɗin nan ya samu matsayi ko martaba gurin malaman hadisi ta kasancewarsa maudu'i. Aka ce maudu'i shine kirkirarriyar ƙarya da aka jingina ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan tasa zamu ga malam Ibn al-Jawzi a cikin al-Mawdu'at ya fitar da shi wannan asar ɗin, kuma ya bayyana cewa asar ne na ƙarya wanda babu ƙanshin gaskiya a cikinsa. Haka Muhammad ibn Ali ash-Shawkani a cikin littafinsa Al-Fawaidul Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, ƙarƙashin asar na 69 ya kawo shi, ya ce asar ne da ike mawdu'i. Ibn al-Jawzi ma ya fitar da shi a cikin al-mawdu'at ɗinsa. Sannan bugu da ƙari a cikinsa da akwai wani rawi maƙaryaci ɗan Shi'a Rafidi wanda ake cewa da shi Isa ibn Mihran. Isa ibn Mihran shine babbar illa da take cikin isnadin shi wannan labari. Haka idan muka je cikin littafin Kashful Hadith ko Al-Kashful Hadith Ammar Rumiya bi Wada'il Hadith, zamu ga Sibt ibn al-Ajami a ƙarƙashin asar na 582 yayi tarjama shi Isa ibn Mihran, wanda a ƙarƙashi ya bada labarin cewa shi Isa ibn Mihran shine wanda ya rawaito wannan baiti na la saifa illa dhul faqar, kuma mutum ne da yake maƙaryaci mai ƙirƙirar ƙarya ya jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka al-Ajluni a cikin Kashful Khafa shi ma ya kawo wannan labari, ya kuma ya bayyana cewa labari ne da yake mai ƙarya wanda yake ba na gaskiya ba, wanda a ƙarƙashi yake ba da labari yake cewa wa qala al-qari wa mimma yadullu ala butlanihi annahu law kana nudiya bi hadha min as-sama. Daga cikin abin da yake nuna ƙaryar wannan labari cewa labari ne ɓatacce, cewa da an yi wannan kira daga sama a ranar yaƙin Badar, fi Badar la sami'ahu sahaba, yace babu shakka da sahabbai sun saurara sun ji, wala nuqila anhum, kuma tabbas da za a nakalto wannan labari daga gurin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wannan gaba tana nufin shi kansa labarin ta fuskar tabbatar riwaya maudu'i ne a gurin malamai. Kaga malam, labarin da malamai suka ce da shi maudu'i ne, ka zo ka tara almajirai bayin Allah ka dinga cewa su maimaita su maimaita, tare da cewa sunan takobin baka faɗarsa daidai, Zulkifar kake cewa alhali Zulfiqar ne ko Zulfaqar. Kaga wannan ya kamata a ce ana dan komawa ana yin murajar wasu abubuwan kafin a fito da su gurin almajirai a ce za a karantar. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine malam ya bada labari akan cewa ranar yaƙin Ahzab akwai wani kafiri wai sunansa Adiyu, Adi, wanda Sayyidina Ali ya fito yayi mubaraza da shi. Da kashe Sayyidina Ali ya kashe shi. Da kafin ya fita zai fita, Annabi sallama ya ce da shi zauna, Adiyu ne.
Yakin Gwalalo. To ita ce takobin da lokacin da Adiyu ya fito yana shela, yana zagi, yana aibatawa, in an isa a fito, aka rasa wani. To da shi irin wani badde ne da in ya hau doki kafa hajjan kasa take. Aka rasa wanda zai tare shi. Da ya faɗo ta magana, sai na Ali ya kwalla ihu ya ce sai ya fita. Annabi ya ce ku zauna, Adiyu ne. Ya ce wallahi sai na ji ya Rasulullahi.
Wannan shi ma kuskure ne da ya wajaba shi ma malam sai ya gyara shi, domin ba sunansa Adiyu ba, Amr ibn Abdiwuddin shine sunansa. Labarin yana cikin Dalailun Nubuwa ta al-Imam al-Baihaqi, juz'in sa na 3, shafi na 438. Haka Abul Fida ad-Dimashqi Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya shi ma ya bada labarin. Duk da shi labarin na Ibn Kathir kaman ya nakalto ne daga cikin Dalailun Nubuwa ta al-Imam al-Baihaqi din. Yake cewa kharaja Amr ibn Abdiwuddin, Amr ibn Abdiwuddin ya fito ranar yaƙin Ahzab, fanada, sai ya buga shela, Yake cewa man yubaris, waye zai iya yin gaba da gaba da ni? Faqama Ali radiyallahu anhu, sai Sayyidina Ali ya tashi, wa huwa muqanna'un fil hadidi, a lokacin ya cika jikinsa da silke na bakin ƙarfe. Sai yake cewa azunnuhu amran, amma ina zaton Amr ibn Abduwuddin din shine wanda ya shiga ta silken bakin ƙarfe din, domin akwai riwayoyin da suka bayyana cewa shi Amr ibn Abduwuddin shine kafirin da isaka silken bakin karfan ya fito yana takama, har Annabi sallama yake cewa wannan yana yin irin tafiyar mutanen da Allah baya son su, takama kenan. A wata riwayar kuma kamar wannan ta nuna Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu an shine wanda yake silke da wannan, yake sanye da wannan silke na bakin ƙarfe. Faqala, da Amr ibn Abduwuddin yazo yana wannan cika baki carab, sai Sayyidina Ali ya ce ana lahu, sai ya ce ni ne zan hau kansa ya nabi Allah ya Rasulallah, a bani dama. Faƙala, sai Annabi sallama ya ce da shi a ili innahu Amru, ya ce a Sayyidina Ali, ai Amru ibn Abduwuddin ne, babban sadauki ne, ijlis, zauna. Wanda wannan shine abin da shi malamin yake ishara da shi, ya ce a Aliyu, Amru ne, ijlis, zauna. Wa nada Amru, sai Amru ya ƙara yin shela, ya ƙara cewa ina aljannar da kuke cewa in an kashe ku za ku shiga. Ranar ma Sayyidina Ali ya ƙara zabura, ya ƙara tashi, ya ce shi shine zai je, shi shine zai je ya ƙaddaman masa. Ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Sayyidina Ali dama, ya ce ka je ka ƙaddaman masa. Haka aka buga yaƙi, kura ta tashi ta turnike. Daga ƙarshe Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, sadauki kanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauki wannan babban kafiri ya buga shi da ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi sa'a ya kashe shi. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da Amr ibn Abd Wuddin. Amma Adi da malam yake faɗa, wannan shi ma kuskure ne da ya wajaba a gyara. Kaga gaba ki idan muka tattara zamu ga kusan kurakuran sun kai asalin guda uku ko guda huɗu, wanda gaba ɗaya clip ɗin bai gaza minti 1 ko wani abu da ya kama da haka ba. Karkashin wannan abin da nake son na cire na sako shine, shi wannan bawan Allah ya ji tsoron Allah, sannan ya koma ya yi muraji'ar kansa da kansa, ya tambayi kansa me yasa yake buri, yake sha'awa ya ga yana jifan ahlus sunna da miyagun maganganu da kalmomi da suke ba za su tabbata ba a ilimi. A cikinsu babu wani saƙo face ya ɓata sunan ahlus sunna a gurin bayin Allah, ya nuna cewa ba mutanen kirki bane ba, suna yin laifi iri kaza, suna laifi iri kaza, suna laifi iri kaza. Kai wani lokacin ma har ya jefe su da jahilci ko ya jefe su da rashin sani. Idan ka jefi wasu da rashin sani, kai ka sani. Idan ka jefi wasu da rashin kirki, kai kana da kirki. To wannan duka alama ce da take nuna mana cewa idan kana tunanin akwai al'aurar wani da kake kallanta, to ka sani kai mata ka ana ganinta. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin tarin kurakuran da ake da suna ka suna nan da yawa a karamakalla, a karamakalla. To amma dai babban abin da muke da buri shine kowa ya san matsayinsa, kuma al'umma su dinga tantancewa. Duk yadda suka ga mutum ya kai ga kuri da cika baki a cikin jawabai, to lallai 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 su tsaya su tace me yake gaya musu. Ba komai ne in ka ji mutum ya faɗa ba gaskiya ya gaya maka. Kaga dai wannan gashi kai sanda yake gaya maka ka yadda, har yana maimaita maka baiti kana ta faɗa la saifa illa zulqifari, alhali ba zulqifari bane. Ya ce Annabi ne ya maimaita baitin, Annabi bai faɗi baiti ba. Ya ce Adiyu ne suke faɗa da Sayyidina Ali, kuma ba Adi sunansa ba, Amr ibn Abduwuddin ne. To yadda itafka kurakurai anan, haka a duk wani karatu ma da zai iya biya maka akan wane da wane zai iya faɗa cikin kuskure irin wannan ko wanda ya fi shi. To ya kasance kana da rariya, ya kasance kana da buɗaɗɗiyar zuciya da za ka iya karɓar gaskiya ko da ba naka ne ya gaya maka ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, ya ba mu ikon gyarawa, ya shirye mu gyara halayenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.